Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwai cikin ƙaya, kashi na 76. Zuwa bayan sallar la'asar baba ya je gida ya ɗan watsa ruwa tun tare da mu yayi ni. Sai ga Alhaji Ali, Dad kenan, da Alhaji Kokino, Alhaji Nasir, Uncle Nasir da wasu mutane biyu da ban sani ba sun zo duba shi wai. Da yake muna falon ɗakin da yake kwance, sai ni ce su shiga, yana ciki. Ciraf Rahama ta riƙe hannuna tana girgiza min kai. Hawaye cike da idanunta, amma ban fahimta ba. Duk zato na damuwar ciwon nasa ne kawai, don ita da Wasila tun da gari ya waye suke kuka. Amma da yake Rahama ta fi Wasila wayo a lokacin, sai na ta yafi yawa. Suna shigewa ta miƙe saram ta kama hannuna tana nuna min ɗakin. Mamaki abin ya bani, na hau mata faɗa akan bata da baki ne. Har sannan bata tanka min ba. Kan da kawai take ta faman jujjuya da fuska hannuna muka zagaya ta windo. Ban taɓa ganin tashin hankali mai muni irin na wannan rana ba. Don kuwa zagaye muka hangi su Alhaji Kokino akan Abdulaziz. Su lallaba masa wani jan kyalle suna wani kalar yare da su kaɗai suka san me suke faɗa. Duk inda su daga kafa na je cikin ɗakin da gani har Rahama mun gagara haka. A gaban idanun Nasir ya shiga zuba ma Abdulaziz wani ruwa yana surkulle, sannan ya hau kansa ya yi fasikanci mafi muni da shi. Umma Anum ta ƙare magana da fashewa da wani irin matsanancin kuka mai cin rai da zuciya. Numfashin ta sai sama da ƙasa yake tamkar za ta shiɗe. Sai falon ya babu mai yin ko ƙoƙarin motsi, da alama dukkan sun yi suman zaune ne. Umma Anum da ke kuka tamkar da zai fita ta ci gaba da faɗin.
Yana kuka da roƙonsa kai ya aikata masa wannan aiki mai muni. Ga aman jini yana yi, amma sam Nasir bai saurare sa ba. Sai da ya biya buƙatar zuciyarsa Alimayi ko Kino mayi. Duk muna kallon su ne da rahama. Sai dai ko motsin kirki mun gaza yi balle wani yunkuri, har suka fito suna kuka. Fitowar su ta daidai da dawo baba tare da Mama Maryam. Sai ji kawai muka suna faɗin Abdulaziz ya rasu. Iya abin da na ji kenan, ban sake sanin me nake ciki ba sai a Saudiya. Shi ma ban tuno komai makamancin hakan ba sai shekaran jiya da na farka tamkar mai bacci daga Anwar da abban su tare da ni. Wani irin tsuma jikin jiya ke yi irin wanda kowa ma bai taɓa gani ba. Idanunsa sun yi masifar newa abin tsoro. Duk wata gaba ta jikinsa ta sake buɗewa. Kwanjinsa ya kumbura, haka majijiyoyin kansa da dukkan sassan jikin nasa. Da sauri Alhaji Babba da ya fahimci komai zai iya faruwa a wajen. Dan ya san wane ne jikansa da zafin zuciya, ya azamar riƙo ya rungume a jikinsa. Duk da neman kwacewar da yake bai sake sa ba, sai ma taimaka ma Alhaji Babba da Uncle Suleiman ya suka danne Jawad din yadda ba zai iya tashi ba. Kuka kawai ya fashe da shi dan zuciyarsa ta yi masifa kaiwa makwara. Alhaji Babba ma kuka yake yi, ya kalli Sidar ta faɗin, "Amma Ali ka cuce ni. Yanzu kun san da wannan zaluncin da kuka aikata, amma har ka iya zuwa neman auren Rahama a wajena?" Cike da tashin hankali da tsoron Jawad da ke cikin idanunsa ƙarar Dad ya ce, "Mun yi hakan ne domin rufe sirrinmu. Dan bayan mun gama aikata abin da bokanyan mu ta ce ga Abdulaziz, sai kawai muka ci karo da Rahama da Bilkisu a bazata, duk suna kallon mu ashe. Duk da mun san asirin da ke tattare da mu ba zai bari su iya komai akan mu ba. Hakan bai hana hankalin mu mummunan tashi ba. A take muka aika da aiki wajen bokanya, mu kuma muka bi ayarin masu kukan mutuwa da jimami. Kafin a gama kammala haɗa gawa Abdulaziz, mu kuma muka sake samun ɗan sako daga bokanya. An dai rufe bakin Rahama kamar yadda bokanya ta faɗa, har abada ba za ta sake tuna abin da ta gani ba, balle ma wani ya ji daga gare ta. Bilkisu ko babu yadda za a yi bakin ta ya rufe sai ta haukace. Hakan kuma ba zai tabbata ba sai idan da ta farka za a bata ruwan tsafin da bokanya ta aiko da shi. Mun san mu ba zai yi mu yi haka ba, dan haka Nasir ya kawo dabara zuwa ga Humaira, mom kenan, da Mama Atika, dan ya saka su su yi mana wannan aikin ta hanyar da ya dace, tunda su ma akwai nasu burin akan dukiyar Abdulaziz. Kuka Mama Atika da Mom suka fashe da shi. Mama Atika ta ce, "Wallahi Allah ne shaidan ba ku sanar mana akan hakan za ku yi Bilkisu asiri ba. Nasir ya same mu lokacin da ake ta shirin fita da gawar Abdulaziz, mu kuma isowar mu kenan babu jimawa. Ya ce mu yi ƙoƙarin ba mu Bilkisu ruwan magani. Ta haka ne kawai za mu iya samun damar mallake duka dukiyar da Abdulaziz ya tara." Sai kuma ta kasa karasawa ta fashe da matsanancin kuka. Uncle Nasir ya kalle ta, shi ma yana kuka. "Ki ƙara mana mama, ai duk ke ce silar komai. Ke ce ki mana huɗu akan kar mai duk kowa ya fi ma ƴaƴan baba. Ke ce kika saka iyayye Abdulaziz a ranmu. A cewa ki an auro uwarsa a baya baya, amma ɗanta ya zo ya fi kowa arziki a gidan, har da ƴaƴanki. Bayan kuma mu ne dace mai wannan arzikin saboda ke ce matar baba ta farko. Mu kuma mu ne ƴaƴan farko a gidan. A dalilin wannan huɗubar taki ne jefa kaina a halaka. Tun bana ɗaukar huɗubar Alhaji Ali da Alhaji Sadi suka fara tasiri a raina. Ni dai burina kullum na wuce Abdulaziz arziki don na faranta miki rai."
Hakan yasa duk muguntar da su Alhaji Sadi suka kawo shawara aikata ma Abdulaziz, na dinga biye musu, har ta kai sun yi ƙoƙarin jawo Abdulaziz cikin tafiyar mu. Dan har wajen bokanya an kashi da yaudara za ta bashi maganin samu ne saboda magautan siyasa. Ko a hakan ma sai da ya turje. Ni ne ta lallaba sa har ya amince ya bi mu. Ko da ya je ga abin da muke nufin dora sa, a take bijire mana, ya kuma nuna ɓacin ransa mai tsanani akan haka. Sai dai zukatan mu sun riga da sun bushe a lokacin, gani muke kamar zai tuna mana asiri ne. Dan haka muka gaza ƙyale rayuwarsa ta huta. Duk wani burinsa na aikata alkhairi ga talakawansa muna daƙile sa ta hanyar asiri da musgunawa rayuwarsa. Kowane aiki mun yi bage-bage akan su tara handami dukiyar da aka keɓe don ayyukan. Daga ƙarshe ma bokanya ta ba mu tabbacin jinin Abdulaziz zai taimaki tafiyar mu. Don haka mu yi amfani da shi, kafin haka kuma dole ne mu yi fasikanci da shi. Jinin Abdulaziz shine na farko da muka fara salwantarwa, dan da duk abin da za mu yi na tsafin da jinin dabbobi muke yi. Amma nasarar da muka samu da jinin Abdulaziz ya sa burukan mu suke faɗaɗa, muka fara sadaukar da makusantan mu. Mama da Humaira su ne suka dora ma Bilkisu maganin da bokanya ta ba mu, bisa taimakon Uwaisu. Mu kuma lokacin mun tafi binne gawa Abdulaziz. Sanda muka dawo mun iske Bilkisu cikin hauka tuburan, hakan ba ƙaramin daɗi yi mana ba kuwa.
Dan asirin mu kam dai mun samu ya rafi kenan. Ni na ba da babbar ƴata kamar yadda bokanya ta sharɗanta mana. Na kuma ba da na mama, Mama Atika. Sai dai bokanya ta ce ba lokacin take buƙatar mama ba. Dan tana hango za ta yi mana amfani sosai a tafiyar mu. Haka na musanya jinin mama da na mama Suwaiba da mama Maryam, na kuma haɗa da matata ta farko. Shi ma Alhaji Ali aka buƙaci ya kawo, shi a take ba da na mamansa da ƙanwarsa da ɗansa na biyu. Sai dai kuma na ce bai isa ya ba da na 'yar uwata ba, mom. Wannan dalili yasa ƙungiya ta yi masa lamuni, aka ce ba da na wata mata idan yana da ita, ko kuma ya ƙara aure. Sai kuma jinin 'yarsa babban mace shi ma. Hankalinsa ya tashi dan yana tsananin son Shahuda, a lokacin ma bata fi shekara 4 da wata 7 da haihuwa ba. Yi ta roƙo da neman alfarma akan zai canza da wani. Da farko bokanya bata amince ba. Sai bayan kusan kwana 2 da yin hakan, ta bashi umarni akan ya auri Rahama. Hakan shine kawai zai kawo sake rabuwar asirin mu. Sannan idan Shahuda ta girma ya ƙoƙarin haɗa ta aure da Jawad, nan ma za mu ci moriyar hakan. In dai ya aikata haka, 'yarsa za ta tsira da matarsa. Idan Rahama ta haihu, sai ba da duka abin da ta haifa a madadin Shahuda. Da wannan shawara da umarni ya yi amfani. Na shige masa gaba ya samu auren Rahama a wajen mahaifinta, dan lokacin Mama Maryam ta rasu. Tabbas ba dan bakin asirin da muka yi Rahama ba, ba za ta taɓa yadda ta aure Ali ba. Duk da kuwa abin da ya faru kusan shekara 7 a lokacin, amma ba ta da wani zaɓi don ta ko ina mun gama kulle ta. Kafin auren Rahama da Ali, ya tattara su Humaira ya bar ƙasar da su. Wannan duk yana cikin dabarun kar ta da hankalinta ne akan za a yi mata kishiya. Shi kuma Ali yana matuƙar son ta, baya son tashin hankalinta. Sai da ya mai da su da kusan wata 5 sannan ake bikin. Lokacin Bilkisu ta gudu daga gida saboda asirin da muka kuma tafka mata aka kai gidan Alhaji Kokino. Burin mahaukanta ya nisanta ta da gida har abada, ko da ƙasar waje ne ma ta je. Ba dan Allah na sa Rahama ya aura ba. Bayan bikinsa da Rahama, ita ma ya ɗauke ta daga ƙasar ya maida ta gani da zama. Duk a cikin shirinmu. Sai dai kuma a can ɗin sai ta gamu da wata ƙawa da ta tsaya tsayin daka wajen taimakonta da addu'o'i, ganin kamar bata cikin hayyacinta a rayuwar aurenta da Ali. Ba kuma ya ji hakan ba sai ganin yadda Ali ke gallaza mata. Bata taɓa yunƙurin barinsa ba ko faɗa ma 'yan uwanta. Sai dai ta ta kukanta da share hawaye. Gashi tana zuwa ta samu ciki kuma. Ganin matan nan tana buɗe mana aiki, sai sake ɗauko ta ya maido ta nan ƙasar, inda muka yi zaman dakon haihuwarta. Kuka ya sarƙe Uncle Nasir ya kasa ci gaba. Sai da shi mai kukan ne ya ci gaba da faɗin. Tabbas na zalunci Rahama, don a zamana da ita bata taɓa jin daɗi ba ko da na awa ɗaya. Daga hantara sai kyara da gallazawa tsakanina da ita. Ban taɓa bata ‘yancinta na mata aure ba. Abinci ma nakan bata ne tamkar wata dabbar da nake tarka. Kullum cikin roƙona take da ban haƙuri, ban taɓa sauraron ta ba. Tunda cikin ta ya cika watanni 7 ta fahimci manufata a kansa, sai hankalinta ya sake tashi. Zuciyarta ta bushe, ta daina kuka akan dukan gallazawar da nake mata. Ta mai da hankalinta wajen addu'o'i akan Allah ya kare mata cikinta. Ƴan uwanta duk wanda ya zo wajenta ko ƴan uwana, roƙonta shine su taya ta da addu'a ta haihu lafiya. Daga ran da na fahimci haka, sai na hana kowa shigowa gidan har ƴan uwana. Na saka mai gadin da babu wanda yake bari ya shiga sai da izini na. Hakan ya ƙara saka Rahama a kunci da damuwa. Ni kam ko a jikina ban taɓa jin tausayin ta ba. Burina kawai ta haihu na samu cikar burina. A wannan halin cikin da ya cika watanni 9 da wasu kwanaki, haihuwa kawai muke saurare. Bana yadda ne tafiya mai nisa don kar ta haihu bana nan. Da dama gashi na hana kowa shiga gidan. Na kuma kulle bakunansu da asiri har mahaifinta da ƴan uwanta. A wani dare ta farka da naƙuda, babu ko tausayi na zo kanta na tsaya, duk taimakon da ta buƙata na ƙi mata shi. Haka ta yi ta wahala har wayewar gari ba ta haihu ba. Tunanin kar abin da za ta haifa min ya mutu na yi asara, ya sa ni shiryawa na nufi wajen bokan ni da Nasiru. Ko za mu samu wani taimako da za mu bata ta haihu. Lokacin da muka dawo sai muka iske ta haihu, sai dai babu ɗan sai ita kaɗai. Hankalin mu ya tashi. Muka shiga mata tambaya sai ta hau dariya da faɗin, Ubangiji baya zalunci ga kowa, sai dai bawa ya zalunci kansa. Jinin jiki na yafi ƙarfin ku azzalumai, Allah ya cire ku a cikin ƙaya sai dai ku mutu. A yau kuma Allah ya tunatar da ni duk abin da kuka binne akan ya Abdul. Babu shakka kuma sai na tuna muku asiri, sai duniya ta san ku ɗin su wane ne. Wani wawan mari na ɗauke fuskarta da shi da buga kanta da bango har sai da ta suma, kafin na shure ta da ƙafa ta farfaɗo. A haka ma bakinta bai mata ba, gaya mana duk maganar ta zo bakinta take yi. Haka ne ya arzuka mu kwashe ta zuwa wajen bokanya. A can ɗin ma bakinta bai mata ba. Ta dinga faɗa mana jininta shine jini mafi tashin hankali da za mu salwantar. Daga wannan ranar ba za ku sake samun kwanciyar hankali ba azzalumai. Insha Allah wata rana sai kaddara ta haɗa jini da jini sun addabi jinin ku. Jawad da yadda na haifa da izinin Ubangijin al'arshi su ne za su zame wa rayuwarku barazana da tashin hankali tun a nan duniya. Kuma in Allah yadda su ne sanadin tonuwa asirin ku a nan duniya. Waɗannan ƙwayayen guda biyu sai sun kunna wuta bisa kanku, ku ƙayoyi kun ƙone ƙurmus kafin ku je ga Ubangiji, shi ma ya muku nasa hukuncin. Sai kun tuna wannan ranar da wannan furucin da izinin Allah. Daga yanzu ku zauna zaman saurare da cikin lokacin da ƙwai zai fita a cikin ƙaya, ta inda ba ku yi zato ko tsammani ba. Domin biyu ne za su ɗau fansa tare da ɗimbin al'umma. Wannan shine furucin Rahama na ƙarshe a gare mu. Muka aikata mata mummunan aiki tamkar da muka yi duk wanda muka salwantar. Duk da kuwa maganganunta sun shige mu, kuma tabbas sun yi tasiri a zukatanmu. Iya bincike bokanya ta yi ko za ta samu inda abin da Rahama ta haifa yake, amma hakan ya gagara. Abin da ma take ganin jaririyar ta mutu. Tun zukatanmu na rawa akan hakan har muka cire abin a ranmu, muka ci gaba da harkokin gabanmu. Ciki har da yaƙi da fyaɗe wa ƙananan yara domin amsa budurcinsu kawai, kamar yadda bokanya ta sharaɗanta mana. Rayuwa ta shuɗa, duniya ta samu a gare mu, don ku dukiya ta zauna ga kowanmu. Duk abin da bokanya ta sharaɗanta mana bi muke yi, musamman ma ni da bana tsallake komai. Duk dan gudun kar bokanya ta ce na ba da jinin mama na Shahuda. Haka kawai Allah ya jarabce ni da matsanancin son tafiye da sauran 'ya'yana. Gashi kuma bokanya ta ce mu akwai nasara tattare da ita da ma ƙungiya baki ɗaya. Amma hakan ba zai tabbata ba sai an yi auren su da Jawad. Da wannan damar muka yi amfani wajen jan Jawad a cikin mu. Duk da ita Humaira bata san ainihin manufan mu ba. Hankalinmu bai kwanta ba har sai da aka yi auren su.
Sai dai kuma bai nisa ba kuma ya lalace. A lokacin mu kaɗai muka san a irin tashin hankalin da muka tsinci kanmu. Duk da daga baya bokanya ta ce mu basu za ta yi wani aiki a kansu. Amma aura masa wata mata cikin yayan family ɗinsu. Hakan ma zai taimaka mana, sai dai sam Jawad ya ƙi hakan. Mun buga ta kowane fanni babu nasara. Tun daga wannan lokacin komai na ƙungiyar mai ringa samun tangarɗa da rudani. Ciki da shigo wani maharbi rayuwarmu. Sai dai daga baya shi mun yi maganin sa ta hanyar salwantar da rayuwar duk iyalansa da shi kansa. Kwatsam muna wannan rudanin kuma sai ga Bilkisu ta shigo rayuwata a bazata, inda na ci karo da ita a gidan yar uwata. Ban yi sakaci ba na ɗauko ta, a washe gari kuma na kai sunanta ga bokanya, game da muke akan budurwar da duk muke buƙatar budurcinta. Sai dai kuma Bilkisu sai ta zo da bambanci ga sauran. Dan bokanya ta ma alƙawarin in har na mallaki budurcin Bilkisu na cika dukkan sharaɗan ƙungiya. Dukiyata za ta sake haɓaka, zan kuma samu nutsuwa akan komai na. Ta min alƙawura da dama game da yarinyar, sai dai kuma komai bai yiwu ba. Dan yarinyar tana tattare da wasu tarka da muka gaza ganewa har zuwa yau. Ta zama sanadin rushewa abubuwa masu yawa a gare mu, ciki har da aurenta da Jawad. Tashin hankalin da muka fahimci yana tunkaro mu a dalilinta, ya sa muka sadaukar da jininta ita da Jawad. Babban sirrin da ke tattare da ita shine amincewa Ubangiji game da furucin mahaifiyarta game duka. Wata murya ta bada amsa ga Dad a bazata. Gaba ɗaya falon suka juya suna kallon mai magana cike da mamaki da al'ajabi. A bazata Bilkis ta miƙe zaram tana share hawayenta. Jikinta na wani irin rawa da tsuma ta ce, "Inna, Baba, Firdausi, da gaske ku ne? Ko da gizon da kuka saba yi min ne?" Fuskar Baba cike da murmushi ya ce, "Mu ne ƴata, ba gizo muke miki ba. Mu ne tsaye a gaban ki bayan rabuwar kaddara ta tsawon shekaru. Na gode wa Allah da ya kawo ni wannan ranar da zan sauke nauyin da ɗan uwana abokina ya dora min tsawon shekaru." Da gudu Bilkisu ta nufi ta rungume Inna da Firdausi, tana mai fashewa da matsanancin kuka. Su ma kuka suka sanya har da Baba. Mai martaba ne ya gyara murya da ta saka su yin shiru lokaci guda. Cikin nutsuwa ya ce, "Su wane ne ku? Me kuma ya kawo ku nan?" Kafin a cikin su wani ya samu damar bada amsa, Jabir da ke bayan su tsaye ce, "Ranka ya daɗe, suna tare da magana mai muhimmanci. Inda sassafe suke a gidan jiya suna jira don su ga matarsa, duk korar da mai gadi ya musu basu tafi ba. Ka san yanayin da ake ciki, shine fa direban sai ya sa a kira ni a sanan min. Da na ji bayanin da suka min yasa na gamsu na kawo su nan." Umarnin karasawa ciki aka ba su, sai da suka zauna da miƙa gaisuwa, Bilkis na makale da Inna, sannan takawa ya ba mu Baba damar yin bayani akan abin da ke tafe da su. Baba ya sauke da nauyin numfashi na mai duban Bilkisun da Inna ke share ma hawaye, sai kuma ya dukar da kansa ƙasa ya fara magana da rawan murya. Sunana Abdullahi, babban amini ga Malam Adamu Makaho. Abotanmu ta fara ne tun lokacin da ya kama haya a gidan da nake. Tun muna iya gaisawa da mutunci sama-sama tsakanin iyalanmu har muka zama aminai, matanmu ma haka. Kamar yadda na daɗe ban samu haihuwa ba, Adamu ma haka ne. Cikin hikimar Allah sai ga ciki a jikin matanmu kusan lokaci guda ni da shi. Matata ita ce ta fara haihuwar ɗiya mace, ga ta nan, ya nuna Firdausi. Dan dama ta riga mata Adamu samun ciki da kusan watanni 2 zuwa 3. Kamar yadda al'adar mu take, matata ta tafi wankan jego ƙauye. Bayan tafiyarta da kusan wata ɗaya, matar Adamu ta waye gari da naƙuda. Hankalin mai tashi dan ba watan haihuwar ta bane. Aka muka ɗauke ta zuwa asibiti. 'Yan kuɗin sana'a sai kundi mai miƙa aka yi mata duk abin da ya dace. Sai dai daga ƙarshe likita ya ce sai an mata aiki, dan ɗan da ke cikin ta ya riɓe, ma'ana dai ya mutu ma. Barinsa ita ma zai zama wuta ta rayuwar barazana. Hakan ba ƙaramin tada mana hankali yayi ba, gashi 'yan kuɗaɗen hannunmu sun ƙare, kuma suna buƙatar kuɗi kafin su mata aiki. Adamu ya banna asibiti ya hau a caɓa ya kai sa can unguwarsu, gidan iyayensa da na sani. Duk da dai ya sanar mu mahaifiyarsa aka haifa a gidan. Lokacin Adamu na gani ido da ya fa. Sai dai kuma bai wuce awa 2 ba sai gashi ya dawo rai a ɓace, alamar bai samu komai ba. A gabana ya labarta mu Asiya komai. Duk da halin ciwo da take ciki sai ta kwantar masa da hankali. Ta ce ya je wajen yayanta Alhaji Ali, Dad kenan. Ta san zai taimaka musu. Bai musu bai ja da muka tafi tare. Gida ne katafaren gaske mai kyau da gate. Lalle mai shi ya tara. Mun taɓa masawa amma ba buɗe mana ba. Adamu ya tura ƙofa cikin haushi sai ga ta buɗe a bazata. Sai da muka leƙa babu kowa sannan muka shige cikin gidan ba tare da tunanin komai ba. Mun ta sallama ƙofa nan ma dai ba mu ji motsin kowa ba. Sai wani irin nishi da gurnanin kuka. Babu tunanin komai Adamu ya nemi cusa kansa. Na riƙe sa ina girgiza masa kai akan kar ya aikata haka. Tunda ba gidanmu bane ba kuma akwai mace a ciki. Hankalinsa da ke a tashi na halin da Asiya take ciki ya sa bai saurare ni bai fusge hannunsa ya shige ciki babu ko sallama. Duk da tsorace nake bani da zaɓin da ya wuce bin bayan sa nima. Sanda muka shigo cikin falon sai muka ji kukan ya yawaita, gashi ana kukan ne da addu'a fatan neman ɗauki daga Allah. Adamu ya kalle ni na kalle sa, sai kuma duk muka kalli ƙofar da muke jiyo kukan. Kukan jinjiri ya saka mu dawo hayyacin ba tare mun shirya ba. Adamu ya matsa jikin ƙofar da sauri yana magana. Daga ciki aka amsa masa da faɗin, kowane ne ya shigo don Allah. Kamar ba zai shiga ba sai kuma ya afka kansa tsaye. Duk kiransa da nake faman yi bai saurare ni ba. Haka ne bisa da leƙa sai dai ban shiga ba. Daga ƙofa na hango mace durƙushe tana naɗe jinjiri da ke cikin jinin haihuwa a zani. Ita kanta inda take durƙushen duk jini ne. Adamu na tsaye hankalinsa a tashe yana kallon ta. Dagowa ta miƙa masa jinjirin jikinta na rawa, sai kuma ta yi cak tana kallon sa. Kallo irin na kamar na san ka ko kuma ina na san ka. Da rawar baki ta ce, "Me kama da baba?" Sai kuma ta girgiza kai da sauri tana hawaye. Wannan ba lokacin tunanin hakan bane ba. Bawan Allah, kuma me ya kawo ka gidan nan? Na san Ubangiji ne ya aiko min kai don ka taimaki wannan baiwa da bata san komai ba, sai iskar duniya da ta shaka a yanzu. Dan Allah ka ɗauke ta ka nisanta ta da gidan nan. Ita ɗin ɗiyata ce. Mijina ke neman kashe ta saboda matsafi ne. Kai min alfarma saka mata suna Bilkisu. Kar ka taɓa faɗa mata ba kai ka haife ta ba dan girman Allah har sai ta kai shekara 20 a duniya.
Ka binciki ɗan gidan tsohon shugaban ƙasa da ya rasu, Jawad Abdulaziz, haɗa ta da shi. Ka sanar masa su ɗin ‘yan uwan juna ne, diyar Rahama ƙanwar mahaifiyar Bilkisu ce. Su yi ƙoƙari su haɗa hannu wajen binciken mai gidan da duk abokansa da yake mu'amala da su. Bayan da isasshen lokaci da za mu ka bayani da kaina na abin da ya faru. Amma na san komai daren daɗewa lokaci zai fiddo komai. Dan sharri baya ɓoyuwa a duniya. Ka ɗauki wancan akwatin, akwai kuɗi da kayan ta a ciki, na baka halak malak. Dan Allah ka bata tarbiyya irin ta addini. Kar ka bar rayuwar da ta tarwatse da ruɗanin duniya. Ka faɗa mata ina tsananin ƙauna tafiye da komai da na mallaka a duniyar nan. Kai maza ka fita, suna gab da dawowa. Idan suka isko ka za su halaka ka da ita da ni baki ɗaya. Ni kuma bana fatan hakan. Ta ƙare magana da wani irin kuka mai cire da zuciya. Motsin buɗe yadda muka je saka mun fita da gudu, kafin mu kai ƙofa muka ji ana shirin buɗewa. Wani ɗaki muka shige da gudu muka buya, muna leƙen masu shigowar ta taga. A gaban idanunmu wannan, wato Uncle Nasir, da wannan ya nuna Dad, suka shiga ɗakin da matan nan take. Duk maganganun da suka yi da ita da su muna sauraron su har lokacin da suka fita da ita daga gidan. Daga ni har Adamu kuka muke rarrasa, sai dai ba mu da wani ƙarfin ikon sakawa ko hanawa. Sannan muna son cika mata alƙawarin fita da ita daga gidan cikin aminci. Sai dai muka tabbatar motar ta fice daga gidan, sannan muka fito ma muka fice da gudu. Cikin amincin Allah mai gadin gidan yanzu ma bai gamu ba. Ya shige ɗakinsa kamar ɗazan da muka shigo yana ciki.
Alhamdulillah, to in tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah, inda zan kamo kashi na 77 kuma kashi na ƙarshe a cikin wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.